Kamar yadda kuka sani, harkar shugabanci duka gabaki ɗayan shi muka ɗauke shi amana ne, wanda shi Allah yake jingina ma al'ummarsa. Duk mutumin da ka ga an jingina mashi amanar al'umma ta hanyar kula da su da dukiyarsu da rayukansu da lafiyarsu da kula da iliminsu da dukkan komi, kaga yana cin amanarsu, to bai san girman amanar da Allah ya aza kan shi ba. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Lallai Allah yana umartar ku da ku ba da amana zuwa ga ma'abuta ita. To shugaba shi ne mai ɗaukar babban nauyin amana na talikan da ke cikin jihar shi ko ƙaramar hukumar shi ko ƙasar shi, da lafiyarsu da iliminsu da kyautata rayuwarsu da rayukansu, kai hatta yunwa. Kada shugaba ya bari al'ummar da yake shugabanci a ce sun shiga cikin halin yunwa kamar yadda ake a yanzu. Wajibi ne ya ba da amanar nan ya tsare rayukansu. Yau idan muka duba ilimi na firamare, sakandare, yadda ya zama wani irin kwamacala a cikin shi, babu inganci. Har kansu su shugabannin ba su yarda da su kai 'ya'yansu a irin waɗannan makarantu nasu na gwamnatin ba, saboda babu kulawa. Yaro zai gama karatu tun daga firamare har sakandare bai san ma abin da ya ba. Ɗan firamare ɗan aji 6 ba zai iya rubuta ma magana santa guda ba. Kai ba ma wannan ba, sunansa da sunan mahaifin shi za ga da yawansu ba sa iya rubutawa domin saboda babu kulawa a kan ilimin. To wannan amana mu sani Allah zai tambaye su. Sannan su al'umma da suke zaɓen shugabannin nan, wajibi ne idan suka tace su duba su ga masu amana, sun sanya irin waɗannan mutane masu amana wanda suka zama ƙiman mutane da darajar su, su sanya su a cikin irin tafiyar da wannan shugabanci ɗin.